Assalamu alaikum jama'a. A yau na zo muku da wani sabon bidiyo wanda zan nuna muku wani abu da ake yi a WhatsApp mai matuƙar muhimmanci. Tana iya yiwuwa ka san ana yin shi ko kuma kana so ka san yadda ake yin shi, saboda yana da matuƙar muhimmanci sosai. Shi da wani abin da zan nuna muku na wannan bidiyon shine zan nuna muku yadda ake kashe blue text na cewar na shaida cewa ka karanta saƙo. A san in aka turo maka saƙo a WhatsApp ka shiga cikin wannan saƙon, to can wanda ya turo maka saƙon zai ga an yi marking blue guda biyu. To alamun cewa ka shiga ka karanta wannan saƙon da ya turo maka. To ana kashe wannan abin yanda ko da ya ka shiga ka karanta wannan saƙon, shi ba zai ga cewa ka shiga ka karanta ba. To kafin na shiga cikin bidiyo na kai tsaye, ina so ku yi subscribing channel ɗina, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa domin kada zafafan bidiyo na irin waɗannan su wuce ku. Shi dai farko zan shiga WhatsApp. Wannan shine WhatsApp ɗina. Zan gwada turawa ɗaya lamba ta saƙo. Wannan shine ɗaya account ɗina na WhatsApp. Gashi na tura mata saƙo. Can a cikin wancan account ɗin nawa, gashi ku duba ta ɗaya ɓangaren dama, gashi saƙon ya zo. To in kuka zo ka duba nan account ɗina, kun ga an yi marking blue. Yana nuna cewa an duba wannan saƙon na hello da na tura ɗaya wancan wayar tawa. To ya zan kashe wannan yellow ɗin? Ku duba wannan wayar tawa ta hannun dama. Sai ka je menu, ka shiga settings. Ga account sai ka shiga. Ga privacy sai ka shiga. Ka yo ƙasa. Kun ga read receipt. So shi wannan read receipt za ka kashe. In ka kashe read receipt, to duk wanda ya turo maka saƙo ka shiga ka karanta wannan saƙon, ba zai ga wannan blue mark ɗin guda biyu ba. Zai yi tunanin cewa baka shiga ka duba ba. Gashi na kashe shi. To na kashe read receipt. To bari in ƙara tura saƙo. Kun ga na ƙara tura hello. Gashi nan na shiga na duba. Ku duba da kyau a wannan wayata da na tura hello, ai za ku ga marking guda biyun ba blue ya zo ba. To a tunanina zan ɗauka cewa to wannan ko bai duba saƙona ba ne. Wannan hanya ce mafi sauƙi da ake bi wajen kada mutum ya gane cewa ka karanta saƙon shi. Ina fata kun ji daɗin wannan bidiyon nawa. Sannan in kana tambaya za ka iya a comment section. Insha Allah ni kuma zan baka amsa. Ina jin daɗin yadda kuke kasancewa da ni, kuma ina jin daɗin tambayoyinku da kuke mun. Na gode, sai anjima.